Samu isowa a wannan wuri. Muna masa barka da zuwa da kuma dukkanin sauran manyan baki da suka samu zuwa a wannan wuri. Da Allah yana da kyau a buɗe fili waɗanda ke cikin babban
Kamar yadda
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Right Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Islamiyya MON, mai girma Speaker jihar Zamfara, Alhaji Nasir Mu'azu Magarya, mai martaba Sarkin Mafara, State Executive Council, Special Advisors, DGs, sauran sarakuna da permanent secretaries da sauran ma'aikatan gwamnati da 'yan jarida da jami'an tsaro, maza da mata da matasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuhe mu wannan shekara, Allah ya kaddara za a yi aikin haji, kuma mai martaba, amin, mai girma gwamnan jihar Zamfara, Allah ya kaddare shi da halartar wannan hili saboda ya taya murna ga wanda Allah ya ba kujerun da za su taya wannan aikin hajji, kuma ya yi musu hatan alheri, kuma ya yi musu addu'a gwargwadon hali. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala, muna maraba da mai girma gwamna. Tun lokacin da Allah ya sa na hau ga kujera, na samu cewa alhazan da suka rijista da wannan hukuma ta alhazai ta jihar Zamfara a 2020 da 2021 har zuwa wannan lokaci da Allah ya kawo mu, mun yi rajista wajen mutum 3,500. Amma da yake kowane lokaci aikin hajji da irin nasarorin da yake zuwa da su da kuma wasu irin matsaloli da yake zuwa da su. Wannan karon matsalar da Allah ya kaddara muka samu ita ce ga mutane, ɗimbin mutane suna son kujeru masu kyau da za su ɗauke su. Kuma mu a hukumar mu ta alhazai, duk irin aikin da muka yi da duk mun ka kai mai girma gwamna, in dai mun ka ce na aikin na taimakon Alhaji ne, wallahi nan da nan yaka samu na hannu. Kuma ya tabbatar da cewa an ɗauki masauki mai kyau. Kun san gwamnan mu ɗan kwalisa ne, bai son ya ga rashin tsafta. So insha Allahu alhazai za su ga an sauke su masauki mai kyau bi iznillahi ta'ala. Sannan abinci ya ɗaukan muku mai abinci mai kyau, kuma wanda ya san irin abincin da kuka so. Allah ya saka mai girma gwamna. Sa'annan yanzu local government ɗin da aka fara kira wanga jirgi da zai ɗauki mutum 428 su ne kamar haka: akwai Talatan Mafara, akwai Maradun, akwai Bakura, akwai Birnin Magaji, akwai alhazan Ƙauren Namoda da Tsafe da Bukkuyum da Maru da Shinkafi da Zurmi, akwai kuma Anka.
Insha Allahu muna kyautata zaton sauran alhazai da za su ga jirgi na biyu, biiznillahi a turo biyu da so mu sake taruwa da alhazai gobe a wuce Sokoto, biiznillahi a shiga jirgi na biyu. Muna kyautata kuma zuwa 23 ga wata mu samu shiga jirgi na uku. Jirgi na huɗu sai daga baya hukumar alhazai ta ƙasa za ta faɗa muna ranar da za ta kwashe ranar alhazai, don wannan sauran alhazan da muke da su ba za su kwashe ba. Amma in Allah ya sa ita hukumar alhazai ta ƙasa ta cika alkawari ta ƙaro muna alhazai, ganin cewa mun yi ƙwazon tattara alhazai, mun yi ƙwazon kuma muna nan muna ƙoƙari. Ku sa mu cikin addu'a Allah ya sa ya ƙaro muna don alhazanmu da suka rage su ƙara samun guraba su je su sauke farali. Mai girma gwamna, kamar yadda kake gani a wannan wuri, muna godiya. In kuka duba wannan sabon aiki da kuka gani nan bayan ku alhazai, mai girma gwamna ya ba da kuɗin da an ka yi shi. Allah ya saka mishi da hairi. Nan muka screening, gini ne na zamani kamar yadda kuka sani. Gwamna yana so ya ga abu mai kyau. Muna roƙo mai girma gwamna, kamar yadda ka taimaka an ka gina wannan, a taimaka mana wa'annan in Allah ya sa an ka dawo aikin hajji a rushe su da wa'annan gidajen alhazan, a yi muna sabo irin wanga. Muna roƙon mai girma gwamna.
Aikin dodo ne ya sabon gini, an gama sabo.
Sannan zan yi kira ga alhazai, don Allah a tsare dokoki, dokoki na nan ƙasarmu Najeriya, sannan da dokoki na ƙasar Saudi Arabia in Allah ya kai ku lahiya. Don Allah a tsare dokoki. Muna godiya da Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Don Allah a roƙa muna addu'a ga jihar mu da jihar mu da gwamnan mu da ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Mai daraja kuma mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun MON, Bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya. Mai daraja a uwar gidan mai girma gwamnan jihar Zamfara kuma First Lady ta jihar Zamfara, Hajiya Aisha Bello Muhammad Matawallen Maradun. Saboda lokaci, mai girma gwamna, ina neman izininka in ci gaba tun da an riga an faɗi protocol ɗin da ya kamata a faɗa tun ɗazu. Jama'a jihar Zamfara, alhazai da sauran jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da kuke gani cikin satin nan, illa in yi godiya da kuma neman addu'a al'ummar jihar Zamfara da alhazai cewa wannan aiki da aka ba mu mun sauke nauyin shi in Allah ya so yarda. Kuma a madadina ni da membobin kwamiti, ina mai tabbatar maka da cewa za mu jajirce kamar yadda ka sani mu hitar da jihar Zamfara kunya da izinin Allah akan nauyin da ka dora mana, domin ba za ka so a samu kowace matsala ba. Kira na ga al'umma, musamman maniyatan jihar Zamfara, cewa mu kasance masu biyayya kamar yadda gwamnan Zamfara ya dora mu akan biyayya, mu kasance masu da'a kamar yadda gwamnan Zamfara ya dora mu akan da'a, mu kasance masu bin dokoki na gida da kuma dokokin ƙasa mai tsarki kamar yadda mai girma gwamna ya dora mu akan wannan. Idan muka yi wannan, to babu shakka maniyatan jihar Zamfara za mu yi ibada da kyakkyawar zuciya kuma mai karɓaɓɓiya domin mu dawo gida da alheri. Kirana na gaba shine idan muka je ƙasa mai tsarki, ko wani alhaji na jihar Zamfara ya dage ya miƙe wurin da ake kai kuka ne, wurin da ba a cewa kar ka nema, wurin da ba a ruwa ne, domin shine wuri mafi kusanci ga Ubangiji subhanahu wata'ala, don mu roƙan ma jihar mu ta Zamfara, mu yi addu'a akan halin da jihar mu ta tsinci kanta wanda aka daɗe da shi, musamman na tsaro, na samun zaman lafiyar wannan jiha. Na yi imani da wannan rukuni Sama da alhaji 1,000 da wani abu za su je su dage su yi addu'a ga jihar Zamfara a ɗakin Ka'aba da kuma sauran wurin ibadodi. Da izinin Allah, Allah zai yayi mana wannan masifa da muke cikinta. Da haka, mai girma gwamna, muna maka godiya, muna tabbatar maka da cewa za mu ba da cikakken kulawa, ba za mu gaji ba, za mu tuɓe rigunoninmu, za mu aje komi, mu tabbatar da cewa alhajin Zamfara kwana guda bai samu matsala ba da izinin Allah. In Allah ya soya da sai mun tabbatar da wannan. Allah saka da alkhairi, Allah kai kowa lafiya, mu dawo lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Bisa ga shi mai daraja gwamna da jami'an gwamnatin shi da Allah ya ɗora ma, kuma alhamdulillah aikin da Allah ya ɗora musu, wannan yana daga cikin allazina in makkannahum fil ard. Allah yana yaban shugabannin da in ya ba su dama cikin ƙasa, in ya ba su mulki a bisa bayan ƙasa, to cikin abin da za su yi, abin da ya shafi addinin Allah. Addinin Allah, hajji yana cikin rukunan musulunci guda biyar: taimaka ma hajji, sauƙaƙar da hajji, taimaka ma maniyyata, gabatar da duk wasu gyare-gyare wanda mai girma gwamna da sauran jami'ai za su yi. To yana daga cikin yi ma Allah aiki kuma yin abin da Allah ya kaso subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, dukkan waɗanda an ka ɗora ma alhaki, aka ɗora ma wasu wani aiki, to ƙalubale ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniyar musulmi shi a farkon wanda ya fara zaɓo Abubakar Siddiqu, ya ɗora mashi aiki game da abin da ya shafi gudanar da aikin hajji, ya sa shi amirul hajji, ya tura Sayyidina Aliyu tare da shi, ya yi masu wasiya, suka je suka yi gaskiya, suka tsare amana. To muna kira ga dukkan wani wanda an ka ɗora ma wannan aiki ta kowane ɓangare, a tsare amana, a yi aiki da gaskiya, a kula da waɗanda an ka ce a kula da su, su alhazan nan, a yi kyakkyawan hulɗa da alhazai, a yi nasiha, a fahimci juna, a zama kyakkyawan wakilci aka yi ma gwamna. Kada ya zan mutum ya ce nan yana so a tura shi aiki, kuma a tura shi can ya kiya. Sannan na ƙarshe, maniyata, wanda ya dole a samu haɗin gwiwa tsakaninku da dukkan waɗanda an ka tura su yi maku aiki. Shi aikin hajji yana da buƙatar shugabanci tun daga zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bai buƙatar tawaye, bai buƙatar cewa ka yi don kanka, ka yi amfani da gaban kanka. Dole sai ka yi biyayya ga jami'ai, dole sai ka yi biyayya ga hukuma ta gida da hukuma ta canniya. To kowane alhaji ya yi ƙoƙari a yi kyakkyawan hulɗa. Ba wuri ne na zage-zage ba, ba wuri ne na cin mutuncin mutane ba. Wurin hajji shi falaji da balaji da hajji, ba wuri ne wanda za a je a yau rikicin siyasa ba ko a yi rikicin bambancin fahimta. Kuna ganin duk al'ummar musulmi duniya su taru, ba a ce an yi faɗa ba, ba a ce an yi rigima ba. To muna kira ga 'yan uwa maniyata a kula da wannan, a yi aiki cikin tsanaki kamar yadda shugabanni suka roƙa addu'a. Ba sai an ce mana ba, ba sai an ce mana ba. Mun san halin da muke ciki, mun san halin da jihar mu da ƙasar mu take ciki, mun san halin da za mu koka ma Allah. Kai alhaji bakon Allah ne, addu'a ka karɓaɓɓa ce. To mu ci gaba da addu'o'i gaba ɗaya, Allah ya sa a yi hajji mabaruri, kuma a kusanci malamai, kuma malamai su karantar, a samu hajji mabaruri wanda bai da sakamako sai aljanna. Daga ƙarshe baki ɗaya, kowa ya riƙe amana. Wurin hajji wuri ne na taimaka ma addini, ba wuri ne wanda za a ce a yi zalunci ko a yi cin amana. Wannan Allah bai ƙyale mutum. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu aminci da zaman lafiya, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aminu alaikum salam.
Sun je sun kammala aikin hajji, sun dawo, kuma an tarbe su, kowa ya koma gidan shi. Da baiwarka da falalarka da rahamarka da jinƙayinka, Allah ka tsare da tsarinka, ka kuranye mana musibobi da fitinoni ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da za a gabatar da aikin hajji na wannan shekara bayan tsaiko da aka samu na shekara 2 ba a halarci ɗakin Allah ba, ba domin gudanar da aikin hajji ba saboda matsalar cutar COVID-19. Ina cike da farin cikin ganin 'yan uwana mata za su tafi aikin hajji na bana a cikin ƙoshin lafiya Ba tare da wata damuwa ba. Ina kira da ku sani ku wakilai ne a ƙasar da za ku tafi. Ku kasance masu ɗa'a da biyayya ga shugabanni da kuma malamai domin samun hajjin biyu. Ina ƙara kira da ku kasance masu kiyaye dokokin ƙasa, ku gabatar da aikinku kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar domin samun tsira a ranar lahira. Ku zama masu kame dokoki. Daga ƙarshe ina kira gare ku da ku yi ma wannan jiha tamu mai albarka addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli, da kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya ta Najeriya. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya karɓi ibadunku. Salamu.
Mai girma Alƙalin gwamnan jihar Zamfara, kakakin majalisar dokoki, sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata, mai martaba sarkin Mafara, shugaban hukumar alhazai na jihar Zamfara, ɗan uwan mu alhazai maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan muhimmiyar rana ta yau Juma'a domin zuwa nan na sallama alhazai da za su tafi da jirgi na farko na jihar Zamfara. Alhamdulillah, kamar da kuka sani, kusan shekara 2 ba a je aikin hajji ba. Allah cikin ikon shi bana aka samu wannan dama ta tafiya a je a sauke nauyi ta ƙasa mai tsarki. Kusan shekara 2 da aka yi an samu yawan alhazai wajen 3,500 da suka biya kuɗaɗensu na aikin hajji. Amma saboda matsalolin da ake samu na duniya, jihar Zamfara wannan lokaci maimakon mu samu 3,000 ɗin nan da 500, da kyar da matsi aka ba mu 1,317, wanda kun ga ko rabin abin da aka biya ba a samu ba. Wannan ba aiki ne daga jiha ba, ba aiki ne na gwamnatin tarayya ba. Shugabanni da jami'ai masu kula da aikin hajji na ƙasa mai tsarki su suka ba da waɗannan kalmomi na mutane da za su tafi. Ba haka wani zuwa na nan shine in ƙara ba da haƙuri ga waɗanda suka biya kuɗaɗensu kusan shekara 2 kuma Allah bai ƙaddari suka samu tafiya ba. Kamar da muka yi imani kuka sani, aiki haji kira ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk yadda ake son ka yi tafiya, idan Allah bai kira ka ba, ba za ka tafi ba. Saboda haka sai mu yi imani da wannan kuma mu ɗauki cewa shekara mai zuwa Allah ya sa ana raye, na san da Allah da sauran al'umma za su tafi. Duk da gwamnati na iya ƙoƙarin ta ganin cewa mun sa matsi sosai na sai an ƙaro mana kujeru domin sauran al'umma su tafi. Kuma ina da yaƙini insha Allah in dai ba abun ya matsi ba, to za mu ƙara samun ƙarin alhazai waɗanda za su tafi insha Allah. Saboda haka al'umma sai a ƙara haƙuri, muna iya ƙoƙarin mu ga cewa duk waɗanda ke da haƙƙi wanda suka biya kuɗaɗen su su tafi insha Allah. Bayan haka, lokacin da na je umra, na yi zama da mutane da dama domin tabbatar da cewa alhazanmu idan sun tafi za su samu natsuwa da kuma wuri mai kyau da abinci mai kyau kamar yadda sauran ƙasashe ke samu.
Cewa an samu masauki mai kyau inda alhazai za su sauka, za su samu wali insha Allah. Sannan kuma na tabbatar da an samu masu ba da abinci ingantattu wanda alhazanmu ba za su dawo da rami ga wuyansu ba insha Allah. Saboda haka abin da za mu ƙara muku fata shine da kuka je wannan ibada, Allah shi karɓi ibada za ku je ku yi. Sannan kuma Allah shi dawo mana da ku gida lafiya. Sannan yana ƙara kira gare ku kamar yadda aka faɗa da kuma yadda malam ya faɗa, ya yi muna tambihi akan biyayya. Idan kuka je wannan ƙasa ba ƙasar mu bace, suna da ƙa'idojin su na daban, ba irin namu ba. Nan kana iya abin da ka ga dama. Nan kana iya samun duk inda ka je, ka je ka yi bauli, ka je ka yi ba haya. Kana iya in ma ka ga jami'an tsaro nan ka yi gardama da shi. To ƙasar Saudiya babu wannan. Saboda haka ina kira gare ku da jami'an da za su da ku da jami'an da za ku iskowa can, to don Allah duk abin da kuke ji ku rinka haƙuri kuna toshe zuciyarku. Ba wuri ne na gardama ba, ba wuri ne na ɓacin rai ba inda za ku je, ba wuri ne da za ku yi faɗa ba, ba wuri ne da za ka je ka ce a wanga ai yari na ni bari in dambe da shi. In kai haka nan ka san makomarka, su babu ruwansu gidan yari za su kai mutum. Saboda haka don Allah ku zama wakilan jihar Zamfara na gari, ku zama masu biyayya ga wannan kwamiti da gwamnati ta naɗa waɗanda za su kula da ku. Ku zama waɗanda in an gan ku an san daga ƙasa kuke wadda an ka jaddada shari'ar musulunci. Ku zama in an gane ku an ga masu biyayya ga shugabanni. Domin ƙasar Saudiya ƙasa ce mai wuyan lamari. Mutanen su in kun tafi yadda na aka sassafta maka can babu ruwansu. Sai in ka karya doka ba ruwansu da kai wani ne ko ɗan wani ne ko ɗan ɗan wani ko mai muƙami kaza, ba ruwansu da wannan. Kuma haka ba Allah muna kira gare ku a matsayina na shugabanku cewa idan kuka je ku yi tarbiyya, ku bi umarni na abubuwan da shugabanni za su aza ku a kai. Inda an ka ajiye kuka ku wuce nan. In an ce ku taho a tsaye ku bi ku tafi. In an ce ku tsaya ku tsaya. Domin su za su ci gaba da hulɗa da jami'ai na ƙasa mai tsarki. Don haka umarnin da za a ba wa'inda shugabannin da za su da ku shi ne za su ba ku. Kada ku yi tunanin a'a su ne suka ba ku wannan umarnin don kashe kansu, a'a. Ko mota in za a kawowa ba ka shiga mota mutanen Jigawa, motar ɗan Zamfara za ka shiga. To akwai kwamitoci da za a yi waɗanda masu kula da harkar abinci, waɗanda masu kula da zirga-zirga, waɗanda masu kula da harkar gidaje. To duk waɗannan kwamitocin da za a yi ku sani cewa sai kun musu biyayya sannan za ku ji daɗin zaman da za ku yi a Saudiya. Domin duk abin da za su faɗa muku abu ne wanda an ka ba su a rubuce da ƙa'ida wadda za a bi. To idan Allah ya kaddara kuka bi ƙa'idar nan sai ku yi aikin ku lafiya, ku ƙare lafiya, kun dawo. Kun sani wuri ne na ibada, wuri ne ba an ce a yi tsegumi ko gulma ko wani abu ba, ba an je a yi faɗa ba, wuri ne da za ka je da niyyar cewa ko da za ka dawo, za ka dawo tsarkakakke, za ka dawo mutum sahihi wanda bai da laifin komi. Da haka sai ka kiyaye bakinka da kalaman da za ka faɗi da firar da za ka yi. Idan ka kiyaye wannan, to shi kenan ka tabbatar da cewa ka aikin ka na hajji mai kyau, ko da za ka dawo gida ka san da cewa ka dawo tsarkakakken ka, ba ka da laifin komi. Don haka Allah shi ba ku iko na kiyayewa, Allah shi ba ku iko na biyayya ga waɗanda shugabanni da za su kula da ku. Ku kuma waɗanda aka sa ku kula da su, to ku yi adalci kuma ku ji tsoron Allah. Ku taimake su daidai gwargwadon halin da alhaji ba zai ga cewa an walakantar da shi ba. Ku taimaki alhaji domin wasu ba su taɓa zuwa ba, wannan shi ne zuwan su na farko. Don haka duk wanda ke neman taimako gare ku, hakkin ku ne ku taimake shi ko dare ko rana. Idan kun tahi bacci ba naku ba ne. Dole za ku tsaya ku kula da alhazan nan kamar yadda kuke kula da iyalanku.
Gwamnati ta ga nagartarku, shi yasa ta zaƙalo ku ta ce ku je ku kula da su. Kowane alhaji na da haƙƙi a kanku. Idan yana neman wani abu zai je ya tambaye ku, ko in wani abu kan shi ya ɗaure za tambaye ku kaza da kaza ya abu da yake. Don haka muna ƙara kira ga alhazai, idan kun tafi kun san babbar sha'awar gwamnati. Me babbar sha'awar gwamnati? Jiha ta samu tsaro. Ita babbar sha'awa ta yau in kun je ita addu'ar da za ku yi ma jihar Zamfara. Na Allah shi kawo mana zaman lafiya. Abubuwan da ake jihar Zamfara Allah ya kawo mana da su. Masu hannu cikin abun da ke faruwa a jihar Zamfara, idan masu shiruwa ne Allah ya shirya su. Idan ba masu shiruwa ba ne Allah ya aza masu abun da suka so al'umma su samu. Masu kashe mutane su ma Allah ya haɗa su da tasu mutuwa, su ma su mutu kamar da suka kashe al'umma. Saboda haka muna kira gare ku, wannan ni ne roƙa na cewa ina neman wannan alfarma ga dukkan alhazai. Duk inda kuka je wajen ibada, to ku taimake mu ku yi mu jihar Zamfara addu'a ta samun nasara akan waɗanda 'yan ta'adda da suke addabi al'ummar jihar Zamfara. Muna roƙon ku, ku roƙan mu jihar Zamfara samun zaman lafiya mai ɗorewa. Yadda muka ga tashin ku lafiya, Allah shi nuna mana cewa kun dawo lafiya. Kuma gwamnati ta tanadi komi wanda daga nan har zuwa inda za a kai ku domin tabbatar da kun tashi lafiya. Dole ne na gwamnati, ba sai mun faɗi abin da muka yi ba, amma dan Allah da za ku ga cewa za ku ta cikin tsari kuma za ku dawo cikin tsari. Muna godiya ƙwarai gare ku, muna ƙara muku addu'a na samun nasara wannan aiki za ku je. Allah shi kai ku lafiya, ya dawo da ku gidajen ku lafiya, ku sadu da iyalin ku lafiya. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Sai bayan mai kwamishinoni da masu da shawara da musamman ciyamomin ƙananan hukumomi, hadima uwan marayun jihar Zamfara, dodon ne jihar Zamfara. Sai mu ce alhamdulillahi, alhazan wannan shekara sun yi sa'a cikakka. Don wanda shi a jawabin bankwana na farko da dodo ya zo kuma dodon ne ya ta zo. Da wata Allah Ubangiji ya saka musu da mafi alheri. An umarci da yin jawabin godiya, duk da yake mai girma gwamna ya ba da haske, duk da yake bai bayyana ba. Amma ina son waɗanda suke nan ne ga Allah su ɗaga mai girma gwamna ya kalli bakin Allah waɗanda ya zo hidima saboda su guda ya ga su kai. Don Allah ku ba mu fili mai girma gwamna ya hange su. Don Allah ku ba da heli mai girma gwamna ya hange su. Na sani, ina son hange su. ‘Yan uwa bakin Allah, ku kalli gwamnan ku hori tas cikin horon riga. Haka kayan alhazanmu farare sal cikin warware kayayyaki. Wannan alama ce ta nasara bi iznillahi. To ina son tabbatar muku alhazai, mai girma gwamna ɗari akwai abin da ya 100% 100% yake wurin shirin ganin ya daɗa muku rayuwarku. Babu abin da ya sha mana kai banda sha'anin tsaro. Da muka ba mai girma gwamna bayanin irin motocin da muka tanada na tsaro waɗanda za su kai ci a lokaci. Wannan shi ya nuna kiwon lahiyar ku da walwalar ku shi a abin da a hamu gare shi. Bayan duk abin da ya shahi yalwar ku na jin daɗi da ƙaruwar arzikin ku a yi shi. Abin da nika so ba ne ya tasu bayan na alfahari a wannan shekara. Duk alhazan jihar Zamfara su 1310.